Soyayyansa ya tashi, ya fahimci cewa a ranan Allah ya buɗa miki. Idan da ya buɗa miki, sai kiga ya fara soyayya, ya cuccuce ki. Wani TV ki ma zai ɗauka siyar da gwalagwalansa. Ba ki da lafiya, ya zo ki ɗeba ki bashi. Ran da ya samu, shi kuma abin da zai saka miki da shi bai biya ki ba, sai je ɗebo wata ya ce yau ta ita wannan yar boko ce. Na ga matan da miji ta wahala da shi, yara takwas a ɗaki ɗaya, sai dai su kwana a gidan haya da wasu. Ran da ya gina two bedroom flat, tana murna sun samu two bedroom. A ranar ya sa aure. Da ta burge, irin burgen da ta yi shine ba ta yi faɗa ba, ba ta yi komai ba. Domin Kaulat na tana ce yana da kyau ka ja aji. Bata ɓoye ba, sai ta ɗauki key n gidan ta ce, "Allah sanya alheri, wallahi in na samu kuɗi zan gina miki naki. Wannan ɗin kin san babanta waye ne? Kin san ta yi boko?" Ta ce la, ba komai, Allah ya rufa asiri. Ta ɗauki key n gida, ta tafi ta buɗe gidan, ta tattara kayanta, ta koma kamar zai hauka. Ta ce, "Ko sake ni kai," ta ce, "zan kai kotu, na ci gidan nan." Bata ci gidan ba. To don haka mata, mu nemi abun yi. Rayuwar ce ta zama haka, mu nemi abin yi. Ki roƙi Allah ya sa da ki je kina zina. Ba irin haka ba ne yanzu matan sun ce babu babu sana'an, suna biye-biyen maza. Ba irin ba ne ake ganin mu a Government House muna maula, ana take mu muna mutuwa. Ba irin shi ba ne, ba irin shi ba ne mace ki zama kidnapper. Ba irin shi ba ne hada baki da ke. Ran da soyayyansa ya tashi, ya fahimci cewa a ranan Allah ya buɗa miki. Idan da ya buɗa miki, sai kiga ya fara soyayya, ya cuccuce ki. Wani TV ki ma zai ɗauka siyar da gwalagwalansa. Ba ki da lafiya, ya zo ki ɗeba ki bashi. Ran da ya samu, shi kuma abin da zai saka miki da shi bai biya ki ba, sai je ɗebo wata ya ce yau ta ita wannan yar boko ce. Na ga matan da miji ta wahala da shi, yara takwas a ɗaki ɗaya, sai dai su kwana a gidan haya da wasu. Ran da ya gina two bedroom flat, tana murna sun samu two bedroom. A ranar ya sa aure. Da ta burge, irin burgen da ta yi shine ba ta yi faɗa ba, ba ta yi komai ba. Domin Kaulat na tana ce yana da kyau ka ja aji. Bata ɓoye ba, sai ta ɗauki key n gidan ta ce, "Allah sanya alheri, wallahi in na samu kuɗi zan gina miki naki. Wannan ɗin kin san babanta waye ne? Kin san ta yi boko?" Ta ce la, ba komai, Allah ya rufa asiri. Ta ɗauki key n gida, ta tafi ta buɗe gidan, ta tattara kayanta, ta koma kamar zai hauka. Ta ce, "Ko sake ni kai," ta ce, "zan kai kotu, na ci gidan nan." Bata ci gidan ba. To don haka mata, mu nemi abun yi. Rayuwar ce ta zama haka, mu nemi abin yi. Ki roƙi Allah ya sa da ki je kina zina. Ba irin haka ba ne yanzu matan sun ce babu babu sana'an, suna biye-biyen maza. Ba irin ba ne ake ganin mu a Government House muna maula, ana take mu muna mutuwa. Ba irin shi ba ne, ba irin shi ba ne mace ki zama kidnapper. Ba irin shi ba ne hada baki da ke. Ran da soyayyansa ya tashi, ya fahimci cewa a ranan Allah ya buɗa miki. Idan da ya buɗa miki, sai kiga ya fara soyayya, ya cuccuce ki. Wani TV ki ma zai ɗauka siyar da gwalagwalansa. Ba ki da lafiya, ya zo ki ɗeba ki bashi. Ran da ya samu, shi kuma abin da zai saka miki da shi bai biya ki ba, sai je ɗebo wata ya ce yau ta ita wannan yar boko ce. Na ga matan da miji ta wahala da shi, yara takwas a ɗaki ɗaya, sai dai su kwana a gidan haya da wasu. Ran da ya gina two bedroom flat, tana murna sun samu two bedroom. A ranar ya sa aure. Da ta burge, irin burgen da ta yi shine ba ta yi faɗa ba, ba ta yi komai ba. Domin Kaulat na tana ce yana da kyau ka ja aji. Bata ɓoye ba, sai ta ɗauki key n gidan ta ce, "Allah sanya alheri, wallahi in na samu kuɗi zan gina miki naki. Wannan ɗin kin san babanta waye ne? Kin san ta yi boko?" Ta ce la, ba komai, Allah ya rufa asiri. Ta ɗauki key n gida, ta tafi ta buɗe gidan, ta tattara kayanta, ta koma kamar zai hauka. Ta ce, "Ko sake ni kai," ta ce, "zan kai kotu, na ci gidan nan." Bata ci gidan ba. To don haka mata, mu nemi abun yi. Rayuwar ce ta zama haka, mu nemi abin yi. Ki roƙi Allah ya sa da ki je kina zina. Ba irin haka ba ne yanzu matan sun ce babu babu sana'an, suna biye-biyen maza. Ba irin ba ne ake ganin mu a Government House muna maula, ana take mu muna mutuwa. Ba irin shi ba ne, ba irin shi ba ne mace ki zama kidnapper. Ba irin shi ba ne hada baki da ke. Ran da soyayyansa ya tashi, ya fahimci cewa a ranan Allah ya buɗa miki. Idan da ya buɗa miki, sai kiga ya fara soyayya, ya cuccuce ki. Wani TV ki ma zai ɗauka siyar da gwalagwalansa. Ba ki da lafiya, ya zo ki ɗeba ki bashi. Ran da ya samu, shi kuma abin da zai saka miki da shi bai biya ki ba, sai je ɗebo wata ya ce yau ta ita wannan yar boko ce. Na ga matan da miji ta wahala da shi, yara takwas a ɗaki ɗaya, sai dai su kwana a gidan haya da wasu. Ran da ya gina two bedroom flat, tana murna sun samu two bedroom. A ranar ya sa aure. Da ta burge, irin burgen da ta yi shine ba ta yi faɗa ba, ba ta yi komai ba. Domin Kaulat na tana ce yana da kyau ka ja aji. Bata ɓoye ba, sai ta ɗauki key n gidan ta ce, "Allah sanya alheri, wallahi in na samu kuɗi zan gina miki naki. Wannan ɗin kin san babanta waye ne? Kin san ta yi boko?" Ta ce la, ba komai, Allah ya rufa asiri. Ta ɗauki key n gida, ta tafi ta buɗe gidan, ta tattara kayanta, ta koma kamar zai hauka. Ta ce, "Ko sake ni kai," ta ce, "zan kai kotu, na ci gidan nan." Bata ci gidan ba. To don haka mata, mu nemi abun yi.
Rayuwar ce ta zama haka, mu nemi abin yi. Ki roƙi Allah ya sa da ki je kina zina. Ba irin haka ba ne yanzu matan sun ce babu babu sana'an, suna biye-biyen maza. Ba irin ba ne ake ganin mu a government house muna maula, ana take mu muna mutuwa. Ba irin shi ba ne, ba irin shi ba ne mace ki zama kidnapper. Ba irin shi ba ne haɗa baki da ke. Ran da soyayyansa ya tashi, ya fahimci cewa a ranan Allah ya buɗa miki. Idan da ya buɗa miki, sai ki ga ya fara soyayya, ya cuccuce ki. Wani TV ki ma zai ɗauka siyar da gwalagwalansa, ba ki da lafiya ya zo ki ɗeba ki bashi. Ran da ya samu, shi kuma abin da zai saka miki da shi bai biya ki ba, sai je ɗebo wata ya ce yau ta ita wannan yar boko ce. Na ga matan da miji ta wahala da shi, yara takwas a ɗaki ɗaya, sai dai su kwana a gidan haya da wasu. Ran da ya gina two bedroom flat, tana murna sun samu two bedroom. A ranan ya sa aure. Da ta burge, irin burgen da ta yi shine ba ta yi faɗa ba, ba ta yi komai ba. Domin Kaulat na tana ce yana da kyau ka ja aji, bata ɓoye ba, sai ta ɗauki key n gidan ta ce, "Allah sanya alheri, wallahi in na samu kuɗi zan gina miki naki. Wannan ɗin kin san babanta waye ne, kin san ta yi boko." Ta ce laba komai, Allah ya rufa asiri. Ta ɗauki key n gida ta tafi ta buɗe gidan, ta tattara kayanta ta koma kamar zai hauka. Ta ce ko sake ni kai, ta ce zan kai kotu, na ci gidan nan. Bata ci gidan ba. To don haka mata, mu nemi abin yi. Rayuwar ce ta zama haka, mu nemi abin yi. Ki roƙi Allah ya sa da ki je kina zina. Ba irin haka ba ne yanzu matan sun ce babu babu sana'an, suna biye-biyen maza. Ba irin ba ne ake ganin mu a government house muna maula, ana take mu muna mutuwa. Ba irin shi ba ne, ba irin shi ba ne mace ki zama kidnapper. Ba irin shi ba ne haɗa baki da ke.